أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على الأرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Kowa. Shiri ne da yake ƙoƙarin bayyana ma masu kallonmu fikira da mahanga da fahimta ta addinin Musulunci ingantacciya. Shiri ne da yake ƙoƙarin bayyana wannan manufa ɗin ta hanyar fahimta da bayani kan maudu'o'i guda shida. Maudu'i na farko, maudu'in ilimin sani. Maudu'i na biyu shine sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudu'i na uku kuma zai tattauna ne, ko kuma in ce za mu tattauna ne insha Allahu akan abin da ya shafi a ilimin sanin ɗan adam, wanda bayan shi kuma za mu tattauna akan hikima ta kyawawan ɗabi'u da kuma hikima ta haƙoƙa da kuma hikima ta gwamnati da kuma siyasa, tsarin shugabanci a cikin al'umma. Wannan bincike na farko da muke a cikin shi, wato binciken ilimin sani, a zamanmakinmu da ya gabata muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi su shi sani ɗin a kankin kanshi da kuma muhimmancin sani da kuma ƙima ta abin da muka sani, mai muke nufi da daraja da ƙima ta saninmu, wato sanin da muke da shi yana da daraja, yana da ƙima ko baya da ita, mai muke nufi kuma da wannan. A zamanmakin da ya gabata mun yi ƙoƙari mu bayani akan mahangoga, ko mu ce na'am, idan ta'abirin ya inganta, wato hanya nazari da kuma mahanga da su masana suke da ita akan hanyoyin sani, da muka ambaci mahanga guda huɗu. Muka ce akwai masu ganin cewa ba zai yi ka san wani abu ba, inda muka yi musu cin gyara. Haka ma akwai masu ganin duk abin da za ka sani za ka iya sanin shi ne akan asasin shakka da kokwanto. Akwai kuma waɗanda suke ganin cewa la, abin da za ka iya sani za ka iya sanin shi, sai dai ba cikakken sani ba. Zai iya yiwuwa sanin nan yana da alaƙa da kai ne kai a ƙashin kanka mutum, ko kuma yana da alaƙa da dacewar da kuka yi a garinku ko ƙasarku, ko kuma yana da alaƙa ne da wani wuri keɓantacce ko kuma wani zamani keɓantacce. Inda mahanga ta huɗu take cewa la, zai iya yiwuwa ka san abu sani na yaƙini wanda babu shakka ko kokwanto a cikin shi, inda muka yi bayani me muke nufi da yaƙini a zaman da ya gabata, inda muka ce wani hali ne wanda yake samuwa a rayuwar mutum wanda baya karɓar shakka ko kokwanto ga shi wanda yake da shi, sannan kuma tabbatacce ne baya gushewa. Inda muka buga misalai da cewa hankali na ɗan adam yana ɗan adam ɗin nan kuma kowaye shi, sawa'un daɗaɗɗen mutum ne da ya rayu a wani zamani ko kuma a wannan zamani yake rayuwa, yana da yawan ilimi ko ƙarancin ilimi yake da shi kuma baya da shi, inda yana da hankali ko ba a lura ba. Dukkan masu hankali muka ce sun yi musharaka a cikin tabbatar da wannan hanya ɗin ta sani.
Cewa da gaske yaƙiniya ce, wato tabbatacciya ce, akwai yaƙini a cikinta wannan hanya ɗin ta sani, ko kuma ce wannan nau'in sani ɗin wanda baya karɓar shakka ko kokwanto, dukkan masu hankali sun yi tarayya a cikin inganci ne da kuma zama ne 100%. Inda muka ba da misali da abin da ya shafi shi mutum a kankin kanshi, misali imani da cewa ko kuma sanin cewa akwai shi baya karɓar shakka ko kokwanto. Duk mai hankali idan dai yana da shi'uri ya san cewa akwai shi kuma yana nan, baya karɓar shakka ko kokwanto, kuma wannan abun tabbatacce ne baya gushewa. Haka ma idan muka kalli cewa ka ce akwai abu a lokacin da yake akwai shi, gashi gabanka kana gani, kuma lokaci ɗaya ka ce babu shi, wannan ba zai yi ba, hankali baya karɓa. Ko kuma ka ce lokacin da abu yake mai sanyi, a daidai wannan lokacin kuma yake mai zafi, ko akasi lokacin da abun yake da wani abu yake mai zafi, lokaci ɗaya kuma ka ƙaddara cewa la wannan abun mai sanyi ne, ko kuma yana da sanyi yana da zafi lokaci ɗaya, ko ba a lura ba, ba kuma ɓangare ɗaya ba, a lokacin da yake mai sanyi a lokacin kuma yake mai zafi, lokacin da yake akwai shi lokacin yake babu shi, a yanayi ɗaya, a guri ɗaya, a mahanga ɗaya, wannan ba zai yiwu ba. Baka ce hankali yana kore yiwuwan wannan. So kaga wannan shi ma wani nau'i ne na sani wanda duka masu hankali suka yi musharaka da tarayya a cikin shi. Haka ma muka ba da misali da ilimin lissafi, muka ce biyu a tara da biyu huɗu ne a kowane zamani, a kowane guri, ga kowane mutum. Muka ce kuma Alƙur'ani yana ƙarfafa wannan nau'i na sani ɗin ta hanyar waɗannan ayoyi da muka karanta, cewa la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun wa bil akhirati hum yuqinun, cewa akwai muminai waɗanda suke da yaƙini, ba sa shakka, ba sa kokonto cewa za su haɗu da Allah, ba sa shakka, ba sa kokonto cewa lahira gaskiya ce, ko ba a lura ba, da abin da ya kama da wannan. Saboda haka Alƙur'ani yana ƙarfafa wannan mahanga ɗin cewa lalle zai iya yiwa ɗan adam ya san wani abu, sani ingantacce, sani na yaƙini. Bal ma za ka ga a wasu ayoyin ma ana kiran mu ne zuwa ga me? Yaƙini, ko ba a lura ba, ana kiran mu zuwa ga yaƙini ne. Alƙur'ani yana kiran mu zuwa ga mu yaƙini da lahira da abin da ya kama da wannan. So kaga idan ba zai yi a san wani abu ba, sani na yaƙini ba, wanda baya karɓan kuskure ko shakka ko kokwanto, kuma tabbatacce ba, kuma wanda baya gushewa ba, Alƙur'ani kad'an ba zai kira mu akan wannan ba, kamar yadda hankali ma ba zai kira mu akan wannan nau'i na sani ba. Saboda haka da wannan nake so in ce a wannan mahanga ɗin ta fi inganci fiye da waɗancan mahangogi guda uku da muka ambata. Wannan kenan. Amma dangane da matsaloli da za su same mu idan muka ɗauki mahanga ta farko cewa ba zai yi mu san wani abu ba, ko kuma duk abin da za mu sani ya gina ne akan shakka, to za mu ga cewa akwai hasarori da za su same mu. Daga ciki, ba zai yiwu mu iya tabbatar da wani abu na binciken da muka yi a duniyan ilimi ba. Ɗakunan bincike da ake da su da masana da suke yin karatu tsawon shekaru, zai zama na cewa suna ɓata ma kansu lokaci ne, saboda abin da suka karanta na ilimi baya da me, baya da samara, wato babu wata fa'ida da amfani da zai bayarwa. Saboda ana cewa ba zai yi ka san wani abu, saboda haka duk abin da ka sani ba zai yi ma me bai ya tabbata ba, saboda ba zai yi ka san wani abu, ko kuma kana shakka akan abin da ka sani. To ta ya za a yi mutumin da ya karanta likitanci shekara 15 ko 20 ya zo ya iya fasa ɗan adam alhali yana shakka akan abin da ya karanta? Kaga kenan ɓangaren lahiyar mu za mu samu matsala, ɓangaren tattalin arzikin mu, ɓangaren tsaron mu da abin da ya kama da wannan. Haka ma lahirar mu, in muka ce ba zai yiwu mu san wani abu ba, sani na yaƙini ba, to ya za mu yi da waɗannan ayoyi da muka ambata a yanzu, waɗanda suke kiran mu zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke kiran mu zuwa ga ƙarfafa imaninmu, waɗanda suke bi mana bayani akan samuwar aljanna da samuwar wuta, waɗanda kuma suke ba mu yaƙini da cewa akwai lahira, akwai hisabi, akwai sakamako? Kaga idan muka ce ba zai yi mu san wani abu ba, duk waɗannan yaƙinin da Ƙur'ani yake kiran mu a kansu da wannan sanin da Ƙur'ani yake kiran mu a kai ne, kaga zai zama na cewa mai baya da muhalli, wanda kuma rashin imani da wannan kira ɗin na Allah Subhanahu wa Ta'ala qat'an zai ja ma ɗan adam natija mummuna a rayuwar shi ta lahira. Wato zai ja mashi wato a rasa lahiran shi, wanda kuma ita ce haƙiƙan shi, ita ce makomar shi ta har abada. Saboda haka ƙaddara cewa ba zai yi musan wani abu ba, wannan zai ja mana wannan nau'o'i na hasara da kuma mai taɓewa a rayuwarmu ta duniya, ga nau'in hasarorin shi, a kuma rayuwarmu ta lahira, rayuwa ta har abada, ga nau'in hasarorin shi. A zaman da a zaune-zaunen mu mun yi ishara cewa to shi wannan sanin namu, kiman shi da darajan shi me shine ma'anan yadda zai bamu, saboda dukkanin wani sani muna gane kiman shi ne da darajan shi ta hanyar me fa'idojin da yake bamu a rayuwa. Misali, ilimin likitanci, daga cikin fa'idojin shi a rayuwarmu zai bamu lafiya, zai kare mu da kamuwa daga ciwo. Ilimin tattalin arziki, daga cikin fa'idojin shi a rayuwarmu shine mi? Shine zai taimaka mana wajen me magance talaucin da muke da shi, ko kuma kar mu shiga talauci wanda ba za mu iya ma rayuwa ba, ko ba a lura ba. Ilimin tsaro, daga cikin fa'idan shi ga rayuwarmu zai magance mana rigingimu da kashe-kashe, sace-sace da sauran matsaloli na rayuwa, keta alfarman mutane da abin da ke da alaƙa da wannan. Saboda haka kowane ilimi fa'idan shi tana bayyanuwa ne ta hanyar me? Tana bayyanuwa ne ta hanyar mahimmancin da yake da shi, ko kuma in ce mahimmancin shi yana bayyana ne ta hanyar me? Fa'idan shi da yake da ita ga rayuwarmu ta yau da gobe. To amma mu a wannan bincike da kuma ilimin sani da muke tattaunawa, shin irin wannan fa'ida ɗin ce muke nufi ko kuma la wata fa'ida ce ta daban? Wannan akwai shi a mahallin shi, amma mu a nan ba wannan fa'idar muke magana a kanta ba, ko ba a lura ba. Wato cewa ilimin bincike da muke magana, ilimin sani da muke magana a kai ne, darajar shi shine abin da zai dawo mana da shi a rayuwarmu ta duniya na fa'idoji. Bala, abin da muke nufi da wato kima da daraja a wannan ilimi da muke tattaunawa, ilimin sani, shine ya wato yaya wannan ilimin na sani zai bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, babu daɗi babu ƙari. Idan gaskiya ce, ya zai bayyana mana gaskiyar wani abu da muka sani kamar yadda yake, babu daɗi kuma babu ƙari. Idan ma yana da kuskure wannan sanin namu, to ya zai ya bayyana mana nau'in kuskure ne, kuskuren wannan sani ɗin namu, ko ba a lura ba. Saboda haka lokacin da muke tattaunawa akan hanyoyi wato ilimin sani, abinda muke nufi da kima da daraja ta sani, muna nufin darajan yanda yake bayyana mana wani abu da ba mu sani ba kamar yanda yake, babu daɗi babu ƙari. Idan gaskiya ne, zaman shi gaskiya kamar yanda yake wannan abun da muka sani. In kuma ƙarya ne, mu iya fahimtar shi a matsayin ƙarya. In yana da kuskure, mu iya fahimta ina yaya darajan kuskuren shi abin da muka sani ɗin nan, menene darajan kuskuren da yake a ciki, kuma menene darajan daidai. Wannan shi muke nufi da daraja da kima ta sani a cikin wannan bincike namu. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
صلوات. صلوات محمد. صلوات صل على محمد محمد وآل محمد.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin tafiya. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi daraja da kuma ƙima ta abin da muka sani. Muka ce abin da muke nufi a wannan bincike namu na ilimin sani da ƙima da daraja ta abin da muka sani, wato yaya waɗanne ma'aunai ne za mu yi amfani da su na ilimi waɗanda abin da muka sani za su iya bayyana mana shi kamar yadda yake, babu daɗi babu ƙari. In daidai ne su bayyana daidan shi, in kuma akwai daidai a ciki da kuskure su iya tantance mana su waɗannan ma'aunan ilimi ɗin, iya daidan da yake a ciki da kuma kuskuren da yake a ciki. A wannan shi abin da muke nufi. Babu laifi na buga mana misali domin abin da muke so mu ce a nan gurin ya ƙara bayyana. Idan muka ɗauki madubi, wani lokaci za ka ɗauki madubi ka kalli kanka a ciki, za ka ga kanka, fuskarka feffefes, babu daɗi babu ƙari. Wala Allah in ma akwai wani abu da ya laƙe maka a idanu da baka san da shi ba, a lokacin da ka duba madubi, madubi zai nuna maka wannan abun ka gan shi, ko ba a lura ba. Saboda haka madubi wani abu ne da za ka iya, wani ma'auni ne da za ka iya auna abin da kake so ka gani a ciki. Wani lokaci fuskanka ne, wani lokaci kila bayanka kake so ka ɗauko, wani lokaci gefenka kake so ka ɗauko, wani lokaci wani ne yake a nesa kake so ka hasko shi, ko baka lura ba, ka gan shi yanda yake. So abin da muke so mu ce, aikin madubi shine bayyana hoto kamar yanda yake, ko ba a lura ba, tare da kawar da kai da cewa ya yanayin wannan hoto ɗin yake, ko ba a lura ba. Wato yana bayyana shi kamar yanda yake. Idan daidai yake zai bayyana shi a daidai. Idan madubin tattattas yake, baya da me, baya da wata matsala ko wata dauɗa, wani datti da zai hana me ya haska abin da ake so ya haska a daidai. Saboda haka madubi yana nuna abu kamar yanda me, kamar yanda yake, yana nuna hoto kamar yanda yake. Hoton nan kuma ko na me, na mutum ne, ko na dabba ne, ko na ice ne, ko abin da ya kama da wannan. Saboda haka ilimin a sani yana ƙima da muke magana a nan gurin, ƙima ta abin da muka sani a ilimin sani, ma'anan shi shine mai kamar madubi ne. Wato tana haska mana saninmu kamar yanda yake, mu iya gani ne a haƙiƙa tai, mu iya ganin daidan da yake a cikin shi da kuma mustawan kuskuren da yake a ciki da abin da yake da alaƙa da wannan. In ma duka ba daidai ba ne, shi wannan ilimin na ilimin sani yana ƙoƙari ya bayyana mana wannan. Saboda haka maƙasudinmu da manufanmu ta yin bincike akan ƙima da daraja ta sani shine domin ya bayyana mana abu kamar yadda yake, wato saninmu kamar yadda yake, ko ba saboda haka, saboda za ka ga cewa kowane mutum yana ikirari cewa, ko kuma mu ce masani yana ikirari cewa abin da na sani shine daidai, ko ba a lura ba, abin da na sani shine daidai. Shi yasa za ka ga wani masani ya zo ya yi bincike tsawon shekaru, ko ba a lura ba, wani masani ya zo ya yi bincike ya ci gyaran wani abu da ya tabbatar. Wannan ya sha faruwa a duniyan ilimi, masu karatu sun san abin da nake magana a kai. Wannan karatun kuma na addini ne ko na zamani, babu bambanci. Wato masana sukan zo su yi bincike su tabbatar da wani abu, bayan wasu shekaru wasu masanan su zo su yi bincike su gano kuskuren abin da suka tabbatar, ko su ƙara tabbatar da shi da suran da tafi inganci fiye da suran da waɗancan na farko suka ƙara mai tabbatar da shi. To tambaya, yaya za mu iya yi mu gane cewa eh lalle waɗancan da suka san wannan abin a lokacin da suka san shi, sun san shi a yanda yake a haƙiƙan shi, sani wanda babu kuskure, babu shakka ko kokonto a ciki? Kamar yadda a yau idan muka lura, kowane mazhabi yana iddi'ai da cewa mazhabin shi shine mazhabin da yake mai daidai. To tambaya, muna da wani ma'auni wanda za mu iya gano sanin mu a addini? Ba a boko kawai ba, Ko ba a lura ba? Sannan ba a hankali kawai ba, kamar yadda muka ba da misalsalai na hankali ba. Wato dukkanin hanyoyinmu na sani da muke da su, shi wannan ilimi na sani a wannan maudu'i ɗin na ƙima da daraja ta wannan abin da muka sani, yana ƙoƙari ne ya ba mu wasu ma'aunai waɗanda za mu iya auna abin da muka sani, mu iya gano mustawan zaman shi daidai da kuma mustawan me kuskuren da yake a ciki, wato ya iya bayyana mana sanin mu kamar yadda yake. Kaga lokacin da muke da waɗannan ma'aunai ɗin da za mu iya auna abin da muka sani, mu kuma ya kuma bayyana mana sanin mu a yanda yake, ko kuma mu ga ina kuskure yake a wannan abin da muka sani, to zai taimaka mana sosan gaske a rayuwar mu ta yau da gobe wajen gyara wasu mai kurakuranmu, ko kuma wata fahimtar mu da muke da ita ta addini wadda take mai kuskure, ko fahimtar mu da wata mazhaba da muke kallo a matsayin kuskure. Wala Allah lokacin da muka san waɗannan ma'aunai ɗin za su ba mu dama ta mu gane cewa wala Allah wata mazhaba da muke kallo tana tafiya ne akan kuskure, la wala Allah ba kan kuskure take tafiya ba, mu ne muka fahimci cewa tana tafiya ne akan kuskure, tare da la'akari da waɗannan ma'aunai da ilimin sani yake ba mu. Saboda haka abin da muke nufi da wannan cewa ma'auni ne da yake auna mana saninmu ya kuma bayyana mana da shi kamar yadda yake, babu ƙari, babu kuma me, babu daɗi. A nan gurin babu laifi na ishara da nuni akan shi wannan mustawan sani ɗin namu, cewa wannan mustawan sanin namu to ba fa mustawa, wato ƙiman shi, darajar da muka yi magana cewa zaman shi daidai ko kuma ba daidai ba, ko kuma kuskuren da yake a ciki, wato kaman jarabawa ne, wani zai zo ya yi ka bashi 100 saboda marhalolin da ya bi na yin bayanin wannan abu da aka tambaye shi, wani kuma za a bashi 80, wani za a bashi 50, wani ma zai ci mai 0. To su ma hanyoyinmu na sani kusan haka ɗin ne, wato wasu hanyoyin suna bayyana mana sani kamar yadda yake, wasu kuma a 100% wato ingantattu ne, yaƙini suna kai mu ga yaƙini, wato wannan sanin namu sani ne na yaƙini. Wannan ɓangare na huɗu da muka gama bayani a zaman makinmu na baya da suka gabata, wato sani ne wanda na yaƙini ne. Kamar dai misalin in abin mu ba da misali da madubi da muka yi ishara a ɗazu, idan ka ɗauki madubi gwargwadon yadda yake fes, baya da wata ƙura ko wata dauɗa, haka zai nuna hoto ko mutum ko dabba ko icce ko wani abu. Amma idan ya zama na cewa a wannan madubi ɗin akwai wani nau'in dauɗa ko wani datti ko wata ƙura ko wani abu da ya rufe madubin nan, to ba zai yi ya nuna wannan hoton da ake so ya nuna ba yanda ya dace da kyautatuwa ba. Me yasa ba zai nuna shi yanda ya dace da kyautatuwa ba? Saboda yana da wani nau'in ƙura ko yana da wani jirwaye tattare da shi wanda zai hana ya iya nuna hoton nan yanda ya dace da kyautatuwa. Saboda haka hanyoyinmu na sani su ma da muke magana a kansu, hanyoyi ne da wasu hanyoyi ne 100% za su iya kai mu ga sanin abin da muke so mu sani ba tare da daɗi ba ko ƙari ba, bal hanya ce yaƙiniya idan ta'abirin ya inganta, wato za ta ba mu yaƙini 100% cewa wannan abin da muka sani idan muka san shi ta wannan hanya ɗin, to sani ne wanda yake na yaƙini, baya karɓan shakka, baya karɓan kokwanto. Kamar yanda wasu daga cikin hanyoyin da muke da su na sani ba su ba mu wannan nau'in yaƙini ɗin 100% cewa wannan abu da muka san shi ta wannan hanya ɗin sani ne ingantacce 100% wanda babu kuskure a ciki. La, zai dai ba mu nau'in sani da yadda da gamsuwa ne wala Allah 80 cikin 100. Wata hanya kuma da muke da ita ta ilimi ta sani, wala Allah za ta iya ba mu daman mu san abu 50 cikin 100 ne, ko ba a lura ba. Saboda haka idan ta'abirin ya inganta da istilahin shi na ilimi, wato shi wannan hanyoyin namu na sani da suke bayyana mana saninmu kamar yadda yake tashkiki ne, wato tashkiki ne, wato wani ya fi me, ya fi wani, darajar wani ta fi darajar wani.
Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan Allah ta'ala ya nuna mana zama na gaba, za mu ɗora, sakamakon lokaci ya yi mana hali ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.